ونستعين ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan ita ce daura ta 21 a cikin dauranmu ko daurorinmu da muke na takrimul mar'ati fil Islam. Yau 30 ga watan Jumada al-Akhira, watan shida, bayan shekarar ta 47, bayan 1000, yau 21 ga watan 12 watan Disamba shekarar 2025. Da yakun Allah za mu tashi a shafi na 42, shafi na 42 ga masu littafin. Yau za mu shiga wata matsala wacce take da alaƙa da auratayya kai tsaye. Kusan duk rigingimin da ake a cikin zaman aure akan wannan matsala ne. Sai a tarar da miji da mata suna zaune lafiya ƙalau, amma daga irin wannan batu ya fito sai ku ga ana zaman doya da manja, ana rikici, ana zagi, ana faɗe-faɗe da doke-doke da cin mutunci, har wasa'in ma auren ya lalace. Wannan ba wani batu ba ne face hukumu ta'addud zawjati fil Islam, hukuncin wato ƙara aure a musulunci. Mutum miji ya aure mata biyu ko uku ko huɗu, me hukuncinsa a musulunci? Shin wannan al'ada ce ko musulunci ne ya halatta? Kuma zuwa nawa shari'a ta halatta? Kuma a yaushe ne idan mutum ya samu damar zai yi shari'a za ta hana shi? Kuma a yaushe ne ake ba mutum dama ya ƙara aure? To duk insha Allahu da karatunmu na yau da sati biyu masu zuwa duk za mu ji wannan batu insha Allah. Malam ya fara da faɗin tabaraka wa ta'ala, ya ce qala Allahu ta'ala wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama. Wa in khiftum, idan kuka ji tsoron alla tuqsitu fil yatama, ba za ku yi adalci ba, sannan ba za ku ba da komai daidai ba, fil yatama, ga auren da kuke na wato marayu. Nan al yatama ita ce mareniyar da ake baku, ake ba mutum ita ya kula da ita, wanda magabatanta suka rasu. Ya mai hirar nan, haja mai karatu, ku haƙuri ku ɗan ji, ba a raba zuciya guda biyu. Suka ce ba a gudu da susar baya, ko ba haka ba? Wannan Hausa ta ce ba a gudu da susar baya, tunda ba zai yiwu ba imma mutum ya tsaya ya susa ko ya gudunsa. To ba zai mutum yana karatu ba yana wani karatun. Wannan karatun ɗan lokaci kaɗan ne, awa ɗaya, za ta amfane ku nan gaba. Ga iyaye mata ta sun fi ƙarfin karatun ma, amma duk suka zo. To mutum ya ɗan ba mu hankalinsa ya ji abin da zai ɗauka, wanda kuma ba zai iya ba ya bashi. Allah ya ce wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, idan kuka ji tsoro ba za ku yi adalci ba fil yatama, akan wato ‘ya'ya mata da iyayensu ba sa nan, aka sanya su a ƙarƙashin ku kuna kula da su. Nan maza ake magana. Fankihu ma taba lakum, to fankihu ku auri ma taba lakum. Lafazin ma taba lakum wato ma uhilla alaikum ko ma uhilla lakum, abin da aka halatta muku. Wasu malamai suka ce ma taba lakum abin da yayi muku daɗi, wato an ba maza choices, an ba maza zaɓi zaɓi wanda suke so daga cikin sunfi sunfi kala kala da yanayi na mace. Minan nisa, daga mata. Mathna, imma biyu, wa thulatha ko uku, wa ruba ko huɗu. Wannan shine inda shari'a ta hana kada namiji ya auri mace fiye da huɗu. Amma shi ma wannan a bisa sharadi da shari'a ta bayar, fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Idan kuka hada bibin ko uku uku ko hudun a guri ɗaya, sannan ba za ku yi adalci ba, to fawahida, lallai mutum ya auri mace ɗaya. Bi ma'ana ya halatta ga mutumin da ya auri mata huɗu ko huɗu ko uku ko biyu, baya adalci ya saki ɗaya ko ya saki biyu ya zauna da ɗaya. Muddin zai tara huɗu ba adalci ya fifita ɗaya a kansu, to ya sallame su su koma inda za su samu adalci. Aw ma malakat aymanukum, Ko kuma ba za ku yi auren ba, in kuka yi auren ma ba za ku yi adalci ba, to ku aure daga cikin bayi. Malakat aymanukum bi ma'ana wanda kuka samu daga bayi kuka siya da dukiyarku. Zalika adna alla ta'ulu, wannan shine yafi wato kusanci akan kada ku yi zalunci. Wato idan mutum ya riƙe mata huɗu, uku, biyu zai zalunci, to ya riƙe ɗaya, to wannan shi zai hana shi yin zalunci. Nan Allah ta'dilu, kin yin adalci fi nafaqati wajen ciyarwa, wanda za mu yi bayani filla filla akan wannan, ko kuma kusantuwarsa zuwa gare su, da kuma shauran haƙƙi dai wajaba shari'a take cewa shari'a lallai ya ba da wannan ya kula da su. Malaci yufhamu aw yafhamu ba'd an-nas min hadhihi al-aya, wasu daga cikin mutane suna fahimta cewa wannan aya annaha tubihu ta'addud az-zawjat lirrijal, cewa wannan aya tana halatta wato miji ya auri mace fiye da ɗaya. Fil halat ad-dayyiqa, a wani hali na matsi na lalura, wa mashrutun wanda aka sharɗanta da marad, bi ma'ana idan miji da mata guda ɗaya bata da lafiya sai ya ƙaro mata ta biyu, wannan ba haka ake nufi ba. Ko kuma uku ba ta haihuwa sai auro ta biyu. Duk mazaje da haka suke fakewa, mace ba ta da lafiya a auro, ta mutu a auro, ba ta haihuwa a auro. Mana ce walau raja'a haula ila tafsir aw ila tafsir al-ulama ila hadhihi al-aya lazala anhum hadha al-fahm al-khati. Yace da a ce mutane da yawa za su koma game tafsirin wannan aya da wannan fahimta, gurguwar fahimta da ta kau gare su, sun samu fahimta ta malamai mai kyau. Shine malam zai ba mu fahimtar malamai mai kyau game da wannan aya. Kauli na farko shine maganar Ibn al-Jawzi a tafsirinsa, ya ce ikhtalafu fi tanziliha, malamai sun samu saɓani akan saukar wannan aya wa ta'wiliha da kuma fassararta. Alif na farko, innal qauma kanu yatajawwazuna aw tazawwajuna adadan kathiran min an-nisa'i fil jahiliyyati. Cewa mutane da dama a zaman jahiliya, idan aka ce jahiliya shine zamanin da yake kafin musulunci, kafin aiko da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A zamanin jahiliya maza suna aure da yawa, sai ga namiji ya aure mata 20, 15, 10, 7, shi kadai suna wannan auratayyar. Sannan wala yataharrajuna min tarki al-adl bainahum, ba sa samun wato zafi a ransu idan suka yin adalci. Wato bi ma'ana ba sa adalci. Mutum yana da mata 10 baya adalci, sai karkata zuwa ga wacce fi so, wacce kuma ta tsufa ko kallonta ma baya yi, ya mai da ita ya shanya ta a gefe. Wannan kuma babu kyau. Bukanu yataharrujuna fi sha'ni yatama, amma idan suka samu yatama, mareniyar da aka ba su a hannunsu, suka rene ta, ta kai manzala aure, suka aure ta, sai su ga suna ganin bai kamata su cuce ta ba, saboda ƴan uwarsu ce kuma akwai dukiyarta a hannunsu. Faqila lahum fi hadhihi al-aya, sai aka ce musu a wannan aya, ihdharu min tarki al-adl, lalle ku yi a hankali, ku guji kin yin adalci bainan nisa'i tsakanin mate, kama tahdharuna min tarkihi fil yatama, kamar da kuke kaucewa yin zalunci idan kuka auri mata wanda suke wato marayu ne, wanda suke a hannunku, kuka riƙe su sannan kuka aure su. Wa hadha al-ma'na marwiyin an Ibn Abbas, wannan ma'anar ta zo daga Abdullahi dan Abbas da Sa'id ibn Jubair da Dhahhak da Qatada da Suddi wa Muqatil, duk sun fassara wannan aya da wannan ma'ana. Ma'ana ta biyu da wasu malamai suka bayar, inna ma'anaha wa in khiftum ya awliya al-yatama, ya ku waliye, guardians, waliyi shine guardian, wato mai kulawa da lamarin mutum, masu kulawa da al-yatama wato marayu, Allah ta'dilu fi sadaqatil yatama fil muhur, wato idan kuna jin tsoro ba za ku yi adalci wajen ba da sadaki. Bada sadaki abu ne mai muhimmanci, ba ka ba da 20,000 ba, 30,000, 50,000. Sadaki ana kallon mai bayarwa, wato shi ƙarfin angon, ya ƙarfin sa yake, zai duba ƙarfin sa ya ba da sadaki. Sannan zai kalli kuma darajar yarinyar, zai kalli darajarta a zuciyarsa, zai kalli darajar gidansu. In ya kalli wannan abubuwa, sadakin mai sauƙi zai bayar ko mai tsada? Mai tsada zai bayar. To amma da yawa ba a kallon wannan, an fi karkata zuwa kayan lefe, nan ne za a ga darajar gidan, a ga darajarta, amma sadaki kuma sai a ba da shi mara kima, wanda asali a shari'a sadaki shine, kuma sadakin nan shine zai iya ɗaukan komai, zai iya sayan kayan lefe da komai da komai, shi ake so a samu.
Saboda haka idan ya kasance ku waliyan lamarin wannan wato yatima mareniya ba za ku yi adalci ba wajen ba da sadaki idan kuka aure su, to me ya kamata a yi? Fankihu suwahunna, ku auri wanda suke ba irinsu ba. Idan ya kasance mutum an ba shi ajiyar ya shekara 2, shekara 3 aka ba shi ita har ta girma har ta balaga, akwai dukiyarta a hannunsa yana juyawa, sai ga ba wanda ya dace ya aure ta sai shi, to sai ga ba zai iya bata hakkinta ba na sadakinta, to kada ma ya bata sadakin da bai dace da ita ba, to je ya aure wasu. Ai fankihu siwahunna min al-ghara'ibi allawati ahalla Allahu lakum, daga wa'inda suke baki ne gare ku ko kuma ba makusantan ku ba, wanda suke ba su alaka da ku a jini, wanda Allah ya halatta muku. Wa hadha al-ma'na marwiyun an Aisha, wannan ma'anar rawaito daga Nana Aisha, kamar da Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito daga Urwa dan Zubair, ya tambayi Nana Aisha game da faɗin tabaraka wa ta'ala wa khiftum alla tuqsitu fil yatama, in kun ji tsoron ba za ku yi adalci ba game da al-yatama, wa'annan wato marayu, ya za ku yi? Fa qalat, sai ta ce, yabna ukhti, ya kai dan ɗan uwata, shine Abdullah bin Zubair, hadhihi al-yatima, hadhihi al-yatima, ya ce wannan, take cewa wannan mareniya ce, takunu fi hijri waliha, sai ta kasance a ƙarƙashin kulawar mai kula da ita, namiji kenan, tushrikuhu fi mali, wanda take cin abinci a cikin dukiyarsa, wa yu'jibuhu maluha wa jamaluha, sannan dukiyar da take hannunsa dukiyar ta ce ta gado, sai yake sha'awar wannan dukiyar kuma ke sha'awar kyawun da Allah ya mata ita wannan mata. Fa yuridu waliyuha an yatazawwajaha, sai kuma wannan waliyin yake so ya aure ta, bi ghairi an yusqita aw an yuqsita fi sadaqiha, ba tare da yayi adalci akan sadakinta ba. Wato baya so ba ta adalcin sadaki, idan an ce 100,000 ne, sai ga baya so ba 100,000, zai ba da 50,000. Wato ko tana hannunsa, sai ga ya ci da ita abinci, ya ba ta tufafi, duk da cewa akwai dukiyarta a hannunsa. To wannan abin da ya gani bai dace haka ba. Fa yu'tiha mithla ma yu'tiha ghayraha, abin da ya wajaba yadda zai ba yar wasu ɗan makwabta da zai auro, duk da cewa tana gidansa, wannan ɗin ita baya bata irin wannan sadaki, in 100,000 ne 100,000 ne, in 500,000 ne 500,000, in miliyan ne ya bata miliyan. Kada ya ga cewa tana gidansa, tana ƙarƙashinsa, ya bata abinci, ya mata tufafi. Fanuhu an zalika, sai aka hana su yin wannan dubiya wacce take bata dace ba, illa an yuqsitu lahunna, sai dai in za su yi adalci a ci, wa yablughu a'la sunnatihinna fi sadaq, su kai mafi daraja mafi kololuwa akan sunnarsu ta sadaki. Wato ashe akwai daraja ta kololuwa ta sadaki wanda mutane da dama ba sa lura, mutane da dama ba sa lura, sai su kawar da idon su da gangan, amma shari'a ta bayar, kamar wannan hadisin na Aisha da take faɗa, fa umiru an yankihu ma taba lahum minan nisa'i siwahunna, sai aka umarce su in ba za su yi adalci akan wannan wato mareniya ba, to lallai su auri wasu da gaban wanda suke ba marayu ba, su yi masa adalci kuma su yi abin da Allah ya ce. Magana ta gaba shine magana Imam Al-Qurtubi akan wannan aya, ya ce wattafaqa kullum man yu'ani ulum al-Qur'an ala anna qawluhu ta'ala wa in khiftum alla tuqsitu laysa lahu mafhum. Yace duk mutumin da duk malaman da suka san wato ma'anar wannan aya wa in khiftum alla tuqsitu, sun hada akan cewa wannan aya laysa laha mafhum, ba ta da ma'ana, yukhalifuhu, wanda ya saba masa, idh qad ajma'a al-muslimuna ala annahu man lam yakhif al-qist fil yatama, da duk wanda bai ji tsoron yin wato adalci ba game da marayu, lahu an yankih akthar min wahida, ya halatta ya aure fiye da ɗaya, ithnatayn guda biyu, aw thalathan ko uku, aw arba'an ko huɗu, kaman khafa, haka kuma wanda ya ji tsoro kada yi. Fadalla ala anna al-aya nazalat jawaban liman khafa dhalik, sai nuna cewa lallai aya ta sauka ne ga wanda ya ji tsoron yin adalci a ciki, in ba haka bai koma ɗaya. Wannan hukmaha a'ammu min dhalik, cewa hukuncin wannan aya ya mamaye zaton da ake na wannan aya, ya haɗo hukunci kala-kala, ya haɗa da mutumin da zai iya adalci da wanda ba zai iya adalci ba, kuma aka bashi damar da zai auri matar da yake so, wacce ke tsoron ko ke ganin zai mata adalci. Abu na uku, Amma faɗin sa tabaraka wa ta'ala, fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, idan kun ji tsoron ba ku yi adalci ba ku riƙe mata ɗaya. Imam Shawkani a cikin tafsirin sa yake faɗa, fa in khiftum alla ta'dilu baina zawjat, in kun ji tsoron ba ku yi adalci ba tsakanin mateku, fil qasmi, a cikin raba abinci ko raba kwanaki, wa nahwi dhalik, da makamantan haka, fankihu wahidatan, miji ya riƙe matarsa guda ɗaya. Wa fihi al-man'u min az-ziyadati 'ala al-wahidati liman khafa dhalik. Sannan shari'a ta hana a cikin wannan ayar cewa ga mutumin da yake tsoron ba zai adalci ba kada ya auri mace fiye da ɗaya, ya zauna da ɗaya. Au ma malakat aymanukum, ko kuma matakun da kuka siye su. Lokacin da ake sayan bayi, mutum da je kasuwar bayi ya so baiwa ta zo gidansa sai ya aurenta, ya halatta ya aure ta. Au ma malakat aymanukum, wanda ita sadakin da zai bata ba wani abu ne mai ƙarfi ba, kuma zai ciyar da ita abinci kuma tana gidansa. Yajuzu lirrajuli nikaha ma malakat yaminuhu biduni tahdid. Ya halatta mutum ya auri wanda yake baiwa ce, ya saye ta da kuɗinsa babu iyakancewa. Zai iya sayan guda 100, zai kusan 300, zai iya sayan 500 in zai yiwu, ko 10 ko 30, to da wannan baiwa ce ya halatta ya siya. Zalika adna alla ta'ulu wa in khiftum adam al-adli, in kun ji tsoron cewa ba za ku yi adalci ba tsakanin azzawjat matayanku, fa hadhihi allati umirtum biha aqrabu ila adam al-ju. To wannan da aka baku umarni ku aure ta sai zai hana ku yi zalunci, ita ce ku aure wacce take baiwa ce, mutum bai tsoron yin zalunci ba insha Allah. Wannan shine abin da malam ya faɗa game da wannan batu. To me ake nufi da adalci? Yace mafhumul adl fil Qur'an, abin da ake nufi da adalci tsakanin mataye, mata biyu ko uku ko huɗu ga namiji, huwa al-adlu fil nafaqa, shine adalci wajen ciyarwa. Lallai idan ya ajiye buhun shinkafa a nan, ya ajiye buhun shinkafa a nan ɗaki. In ya ba da kwanan masara a nan, ya ba da kwanan masara a nan. In ya ba da kayan miya a nan, ya ba da kayan miya a nan. Idan ya so nama da ƙashi, ya so nama da ƙashi. A kullum so nama da ƙashi a nan, nan ya so nama babu ƙashi. Ko kuma ya kai nama da ƙashi a nan, nan ya kai musu ƙashi babu nama. Wannan ba a yi adalci ba. Nan ya wajaba miji ya ƙirga ya gani. Yau daren wance, gobe daren ɗayar. To kuɗin da yake hannunsa zai yi ya sai musu nama da ƙashi, ita ma wace ya kai mata nama da ƙashi. In ba zai yiwu ba ya rage, a kai wannan nama gobe a kai wancan nama, ko a kai musu tantakwashi, ita ma ɗaya a kai mata tantakwashi. Amma bai halatta ba wannan a bata nama da ƙashi ko ƙashi mai taunuwa, wannan a bata ƙashin gwiwa wanda baya taunuwa, ko irin ƙashin nan da ake samu wajen mahauci ba su da amfani a tattara a kai mata da yaƙi. Wannan bai halatta ba. To lallai abin da ake nufi a nan wato fin nafaqa, wajen ciyarwa. Sannan dole sai ya yi considering ɗin 'ya'yanta. Shari'a tana kallon 'ya'ya. Idan wannan matar ita kaɗai ce da 'ya'yanta 10, wannan ita kaɗai ce ɗanta ɗaya, to dole sai ya kula da abincin mai 'ya'ya 10. Zai ninka abincin, dole ya ninka. In ku bai ninka ba da sharaɗi, to yana ƙarewa ya sake dire musu na abinci. Ba zai jira har sai ne mai ɗaya ya ƙare ba. Kuma bai halatta bai ce ku je wajen ɗayar ta san muku. Wannan haɗa rigima ne, kuma mazaje da dama suna wannan. Sai su tura uwar gida ta tafi wajen amarya, kuma amarya ta dinga kallon hadarin kaji da uwar gida, yau kin zo ƙarƙashi na, yau kin zo kina nema, za ki ga mai zan miki. Ko dai tana batan dai, amma za ta dinga rena ta. To bai halatta ba. Musulunci na buƙatar adalci. Bai kamata namiji ya taimaka a rena matarsa ba, ko bai halatta miji ya ba da dama a rena ɗayan ba. Ita uwar gida a bata matsayinta na uwar gida babba, ita kuma amarya a bata matsayinta cewa amarya ce yarinya, amma kada a rena ta, kada a wulaƙanta ta. Ko ne da matsayinsa. To lallai mai gida ya kula da wannan wajen ciyarwa. Haka wajen tufafi, kada ya so wannan atamfa ta Holland, wannan ya so mata atamfar kantin kwari alga misali, kuma ba a san daga inda aka yi ta ba. Idan an duba sunan garin da aka buga babu suna, ita kuma wannan ga ta ɓoro-ɓoro, ƴan Ingila ce, wannan ƴar kaza ce, ƴar kaza ce. To bai halatta ba. Bai halatta ba ka so wannan atamfa irin shaddan nan mai kyau wacce ake mutsutsuka ta amma ta ware kamar ba ta mutsutsuku ba, lafiyar ta kalau, sannan ita ka so mata irin shaddan nan ana zuba mata ruwa ta dare. Ko da wannan ta fi sheƙi ta fi ƙyalƙyali, bai halatta ba.
Bai kamata ita uwar gida ko amarya ka so mata kaya masu tsada masu kyau ba, amma sai ka so wa ita kuma wacce ba ka son ka so mata irin kayan hawan sarki ɗin, kayan da ake wa doki, dokin sarki ake sa masa, wanda ba shi da kima ba da daraja. To bai dace a yi masa irin wannan. Wal mabit, da kwana, lallai miji ya raba kwanansa, in ma kwana 2, in ma kwana 3, in ma kwana 1, yadda ya kwana a wajen wannan ya kwana a wajen wacce. Kada ya nuna bambanci, kada ya ƙi zuwa wajen wanci. Kuma sannan kada ran da zai je wajen uwar gida ya murmushi ya farin ciki saboda hajiya ce, ita kuma amarya saboda talaka ce ya sha kunu ba murmushi. Saboda idan je gidan uwar gida akwai farfesu ta masa, akwai kawo tel, akwai farfesun kayan ciki an aje masa. Ita kuma wannan da yake gidansu talakawa ne, ba su da kuɗi, ba ta da damar da za ta dafa masa abinci na musamman, sai dai abin da ya bata. Da ya je sai ya haɗa rai, sai ya fara kama kai, wallahi kai na ciwo nake, baya jin daɗi, sai ya kwanta ya bacci. Babu kyau irin wannan, babu kyau, babu kyau. To lallai wajen mabitin nan ya ba su haƙƙinsu. Ya zo ya kwana a ɗakin wannan, kwana ɗaya nan, kwana ɗaya nan, kwana biyu nan, kwana biyu nan. Kada ya kwana biyu da rabi a can, da kyar ana ce tafi, bai tafi ba, tafi. Ba zai tafi sai an jawo shi a nan ɗakin. Nan kuma ana yi lokacin ma bai ƙare ba, sai ce ƙarfe nawa ne? Da shaura minti 5 mai gida, ko shaura awa 5, ya ƙagu ya bar ɗakin ta kuma wajen ɗakin ɗaya. Wannan babu kyau. In ma akwai a ranka kar ka nuna, da ƙoƙari ka ɗan ɓoye. To sannan kuma akwai halayen mu yadda malam zai faɗa, wanda za mu yi magana a kansa. Malam ce bi haythu yunfiqu ala kulli wahidatin mithla ma yunfiqu ala al-ukhra, ta yadda zai ciyar a nan kamar da ciyar a can. Wa an ya'dila fil mabit, lallai ya adalci wajen kwanciya, bi haythu yabitu inda kulli wahidatin layla aw laylatayn aw hasba al-ittifaq, yadda ya kamata lallai ya kwana a nan kwana ɗaya, nan ma kwana ɗaya, ko yadda aka yi ittifaqi. Dama idan mutum zai karo matarsa aka zauna, sai kira ta, sai a zauna, sai a tattauna. To gashi kun zama biyu yanzu, ya kuke gani? Kwana ɗaya ɗaya kuke so ko kwana biyu? Sai su faɗa da bakin su. Idan suka yi rikici suka kasa fahimtar juna, sai shi ya alƙalanci. In ɗaya ta ce ɗaya kwana ɗaya, ɗaya ta ce kwana biyu, to shi sai adalci ya ga me zai iya yi shi. An gane hikimar ɗaya. Amma al-hubb al-qalbi, amma akwai so na zuciya. Wanda so na zuciyar nan ɗabi'a ce Allah yake halittar namiji da ita. Kuma mata da dama ba sa gane namiji da wannan ɗabi'ar. Kuma sa'in ba ta taɓa ganewa yana da wannan ɗabi'a ba har auren ya ƙare har su mutu. Saboda mata da dama ba sa tsaya su yi tunani su karanta waye namiji. Saboda raunin hankalinsu da kuma hankalinsu baya kallon wannan lamarin, wani abu yake kallo daban. To sai ga mace ta faɗa cikin tarkon namiji ta sha wuya, ko kuma bata sha wuya ba amma ta kasa gane kansa da gindinsa. Haka dai za a yi haƙuri, a ta haƙuri har a koma ga Allah. Sai dai Allah ya sakayya, Allah ka yafe mana. To amma Allah ya ba namiji, namiji Allah bai ba shi so ga baki ɗaya ba, ko so kullum. Namiji ba a burge shi kullum. Namiji baya son mace kullum. Wannan gaskiya ce dole a faɗa. Duk yadda mace ta kai da abinta, wata ran namiji zai wuce ba ta masa ba. Haka namiji Allah ya shi. Yasa Allah ya ba shi damar fankihu ma taba lakum minan nisa. To ashe idan mace ta gane namiji sai ta bi shi a hankali a bisa ɗabi'arsa. Idan ta ga ya shigo ko kallon ta bai ba, ta yi haƙuri. In ya shigo kuma ya kalle ta, ya kamar zai ɗaga ta sama ya goya ta, ta yi manna ta gode Allah. Alhamdulillah yau an karkato an kalle ta. Haka namiji yake. Wani sa'in mata ba sa ganewa, dole mace ɗaya ta gundur namiji, dole. Dole ne. Sai dai wata matsalar ta hana shi ƙari. Imma tsoron ‘ya'ya da yawa, imma tsoron yadda zai ci da su, imma tsoron rayuwa, kaza kaza kaza, abubuwa da yawa. Amma dai mace ɗaya tana gundurarsa. To malam yake cewa amma alhubbul qalbi, soyayya ta zuciya da Allah yake sanya wa namiji, yake son mace, Allah ne yake sanyawa. Sannan akwai abin da wata mace za ta yi ɗabi'arta, imma yanayin halittarta, imma yanayin lafuzzanta, imma yanayin mu'amalarta, imma kaifin tunaninta, imma kaifin hankalinta, imma iya kulawa da idara na gida, kewayawa da tsarin gida da shugabanci a gida, ya sa ya fasanta. Abu kaɗan zaki sai miji sauƙi, abu kaɗan zaki sai miji daina sai. Sai dai mai tsoron Allah, shi yasa ake so a ba miji mai tsoron Allah mai hali kyawawa. Tsoron Allah sai hana cuce ki. Duk baki masa daidai ba, amma sai tsoron Allah ya hana mai cuce ki.
Amma idan aka ba wanda baya tsoron Allah, to lokacin ba zai rashin tsoron Allah ba, zai rashin mutunci wanda ba a kyauta masa ba. Kuɗinsa ne yasa ya auro, kuma yanzu an masa ba daidai ba. Allah ya shirye shi. Saboda haka wannan hub na zuciya, mala ce wal jima', da kuma miji ya kusanci matarsa, ya ba matarsa haƙƙinsa a kwanciya, fala yamlikuhu al insan, dan adam ba shi da iko. To dan adam yana iya samun dama, gashi nan kamar namiji zai kusanci matarsa, sai ya bata masa rai, sai ji baya sha'awa. Yana iya fitowa daga ɗakin iyalinsa ɗayar da lafiyarsa kalau, yana shiga ɗakin ɗayar sai ya ga ko turaren wuta ko ta humra, sai ta bashi haushi, ko wani abincin bai masa, ko yanayinta ma bata yi kwalliya ba, sai ransa ya ɓaci, sai ji baya sha'awa. Sai kuma ki shaƙe shi, ki ce masa duk abin da ya ɗakin sai ya miki. Ko yana shigowa ɗakin ji ciwon kai ya kama shi, ko zazzaɓin sai ya tashi a lokacin. Shine malam ya ce fala yamlikuhu al-insan, dan adam baya mallakarsa. To lallai ana so mace ta gane wannan a wajen namiji, sai a zauna lafiya a shekara miliyan lafiya kalau, ba wani jikansu. Amma rashin sanin wannan matsalolin da take tare, wallahi matsalar namiji ta fi yawa akan matsalar mace. Matsalolin da suke tare sa namiji ya fi mutuwa da wuri. Wannan ba hujja bace, amma dai za ku ga mazaje da dama suna mutuwa suna barin wa mata. Wanda abin da yake ɗaukowa daban daga waje, abin da zai samu a gida daban, da abin da Allah ya sa masa daban na jikinsa, duk ya haɗa ya gwamutsa shi kaɗai. Za ku ga yadda mata suke ba da labarin zamantakewarsu da mijinsu da labarin gidansu. Bai kamar ba kamar namiji ba. Maza ne kaɗan shashashe suke ba da labarin matarsu a wajen wasu. Amma mata kullum ƙawar ta zo, ai mutumin naki, kin ga abin da ya mun kuwa? Ai da zai fita ma sai da aka kaza aka kaza, ita ba da labari, ta gaya ƙawarta, ta gaya maƙwabciyarta, ta gaya wa har kishiyarta ba ta ba da labari, ni ga abin da ya mun da ya shigo ɗazu. Ta gaya danginta, kai har danginsa ma sai ta faɗa. Allah shirye su. Haka bai kamata a dinga irin wannan ba, lallai a karanta mutum a fahimce shi, kuma a dinga uzuri, a dinga buɗe ƙofofin uzuri, sai a zauna lafiya. Allah ka ba mu lafiya. Lidhalika qala Allah ta'ala, kisa Allah ke cewa walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastu. Kwata kwata ba za ku taɓa yin adalci ba tsakanin matekunku walau harastu, ko da kun dage, ko da miji ya jajirce, ya ci ɗamara, ya ɗage hannunsa, ya tamke cikinsa, ya yi shiri zai sai ya adalci, akwai lokacin da ba zai iya ba. Akwai lokacin da za a zo ba zai iya ba. Yasa ba a son matar da take cewa mai gida Allah ya tsine wanda ya zalunci wani. A'a. Wannan hadari ne, zai iya zalunta ki bai sani ba. Zai iya zalunta ki a bisa ɗabi'a. Duk wanda bai wa ɗan uwansa adalci ba Allah ya masa kaza. Ina ki ruguza gidan. Aka tsine mai gidan, ai an tsine rufin gidan, me zai faru? Sai rufin ya faɗo. Hadari ne. Wanda daidai kai adalcin nan ba zai iya ba. Ba zai iya ba. Kuma Allah zai iya jarrabarsa. Allah ya jarrabe shi kuma ta ya faɗi a jarrabawar. To kada ki taimaka masa ya faɗi a jarrabawa, ki taimaka masa shi jarrabawar da Allah ya jarrabe shi da ita. Wannan ma yasa ake so a samu mace mai addini, fadfar bi zati dini. A samu mace mai sanin addini, mai fahimta addini, ya taimaka uzuri. In ka auri shashasha, wawiya, bata san addini ba sai san kanta, to sai ta burma ka, ta haƙa maka rami, ta binne ku gaba gida. Allah ya gyara mana. Fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Akul mutum ya karkata dukkan karkaci ga ɗaya matar. Imma ai sarki ce, imma ai mai kuɗi ce, imma kyakkyawar gaske, imma tana aiki da albashinta, imma take ci da mijin, imma tana masa abin da yake so, ya karkata kullal maili dukkan karkace, baya kallon ɗayar. In shigo wance, hajiya, hajiya wance, zai fita hajiya wance, zai ba da ajiya hajiya wance, zai karɓa hajiya wance, in zai turo jama'a a je wajen hajiya wance, ita ɗaya fa. Saboda me ba a sata a layi? Idan an za a tafi akan babur, ita ɗaya a ɗauke ta akan babur, ita kuma ya bata dama ta hau a daidai sau. Bai kyauta ba. In an shigo mota ya sa ita ɗayar a gaba, ita kuma ɗayar ya sa ta a kujerar ba, ya ce ta kwanta kada a ganta. Misali, wanda baya so ya haska ta. Ba a kyauta ba. Kwata-kwata. Ya bata kan mu'allaka. Kalli uslubin da Qur'ani ce, kal mu'allaka, kamar da abin da ake rataye shi. Wallahi akwai wanda zai shigo masallacin nan ba dole ba ne sai ya ga wannan abubuwan da aka rataye su. Sai ya sallar sai ya fita ma bai lura ba. Yadda ake rataye zani a kan ƙofar ɗaki kuma a cikin ɗaki. Sai ka shiga ɗakin ma baka kula da shi ba. To kar ka bayyana matarka irin wannan kal mu'allaka, kamar wacce aka rataye. Ba ta da kima, ba ta da daraja, ba ka kallanta. Duk wata halitta ta Ubangiji ba wacce ta kai take son a kalle ta kan mace.
Yasa shari'a ta ce a rufe to, kina so a kalle ki ki rufe, sai wanda Allah ya baki ya halatta miki zaki buɗe. Yasa Allah ya bata dama ta ba mijinta. Amma ba wata halitta take so a kalle ta ko ta burge. Wallahi ko bata burge ba, ko bata kyau ba, kace kin yi kyau, sai ta ji daɗi. Allah shirye ta, miskina. Ba ta yi wanka ba, ba ta yi kyau ba, da ta yi shirme, ce ka kin yi kyau, sai ta yadda ba ta yi kyau ba. Sai ta yadda. To wallahi ko da haka take, kar ka bar ta kan mu'allaka. Ba ka kula da ita. Yasa Allah ce wa in tuslihu, inda za ku gyara kuskuren da yake yi ya gyara. Tabbas mutum ba zai iya son mata guda biyu a lokaci ɗaya, 50-50 ba zai yi ba. Duk mutumin da ya ce miki ma da ke da gidanki ko ke da amarki ina son ku, so na gida 100 ne, nan 50 nan 50, ya ce ƙarya yake. Babu. Wallahi akwai wanda za a so ta 90, wata a so ta 10. Akwai. Akwai wanda za a so ta 100, wannan ko kulle ɗaya babu, ba a san ta. To amma mai ilimi mai san addini gane sai nuna musu kamar 50-50 ne. Bacin wallahi a zuciyarsa ya fi son wancan, mafarkin ta wancan. Kuskuren ma da zai yi babba shine a ɗakin ɗayar ya dinga faɗin sunan ɗayar a ɗakin ɗayar yana bacci. Haɗari ne. Yasa shari'a ta ba mu in mutum zai bacci ya kanta Ayatul Kursi, maganin irin wannan kuskuren mafarkin kenan. Ka kanta Ayatul Kursi, ka kanta Suratul Ikhlas shara mutum biyu, kanta Suratul Ikhlas ka tofa da Falaki da Nasi, ka tottofa ka shafe jikinka, ka shafe a bakin. Kada kana gidan ɗayar ka dinga ambatan sunan ɗaya mata. Hadari ne, ruguza aure ne. To amma mutum bai taɓa son su guda biyu ba. Sai Allah ce wa in tuslihu, in za ku gyara kusakuranku, ku daidaita su a zahiri, a zuciya kuma Allah ne kaɗai ya fi sani. Wa tattaqu, ku ji tsoron Allah, fa inna Allah kana ghafurar rahima. Yana ce ghafuran saboda an yi zunubi, an yi ba daidai ba, an yi zalunci. Ghafuran mai yawan gafara ne, rahima ne mai tausaya muku. Allah ka wannan rahama. قال الإمام الشوكاني، إمام الشوكاني ke cewa a cikin tafsirinsa a wannan aya, akhbara subhanahu bi nafi istita'ati ar-rajuli lil-adl. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kore samun dama da iko ga namiji wajen yin adalci tsakanin matekunsa. Alal wajhi alladhi la maila fihi albatta, a bisa fuskar da ba ta da za a yi a samu karkace a ciki. Lima jubilat alaihi ittiba'u albashariyya, na daga abin da aka ɗorawa, aka jibillawa a bisa ɗabi'a, Allah ya ɗorawa zukatan mutane musamman maza, min mailin nafsi, na karkatar zuciya, ila hadhihi duna hadhihi, a bisa ɗabi'a namiji zai karkata zuwa ga wance. Shi yasa za ku ga akwai ga gidaje, ita ga wannan ta kai a aure ta ba aure ta ba, sai a zo gidan na ɓangaren dama a aura, ita kuma tana tsakiya ba aure ta ba, nan ɓangaren a zo a aura, gaba a aura, baya a aura, ita kuma tana nan ba aure ta ba. Haka Allah yi. Kuma ta kai inda ta kai, ta iya dafa abinci, an kai ta gidan saƙa ta koyi saƙa, an kai ta gidan ɗinki ta koyi ɗinki, an kai ta gidan dafa abinci ta iya dafa, an kai ta gidan kwalliya ta koyi kwalliya, kai ta yi digiri, ta yi digirgir. Duk abin da namiji ke buƙata yana nan, amma kuma ba aure ta ba. Haka Allah yake. In ta yi haƙuri akwai lokacinta, ta duk wannan babu alkhairi tare da su, in ta yi haƙuri. To amma ko ta zukata suna karkata zuwa ga wanda suke so, wani in ya ganta sai ya tsorata, ta fi ƙarfinsa, digiri gare ta, a ita mun wayo, to ba zai aure mai wayo ba, ya fi son wacce zai mata wayo ita. Ta kwa da irin nasu. Sannan ya ganta ana ɗaukanta a mota da direba, ko kuma ta iya kwalliya, kai mai wannan kwalliyar 'yan zamani ne, ni fa ina tsoron 'yan zamanin nan, sai ya gudu. Mutane na Allah ne, wallahi mutumin arziki da jawo shi a seta shi sai a zauna lafiya. To ba irin wannan. Wa ziyaratu hadhihi fil mahabba, sannan akwai soyayya da take karuwa. Duk wanda za ku tambaya, in dai an yi aure a bisa sunna, an yi aure dan Allah, wallahi za ku ga soyayya tana karuwa a gidan aure fiye da aka same ta a waje. In dai an yi aure dan Allah, ba dan duniya ba, za ku ga soyayyar da ake kuma a gidan miji ta auratayya ta fi karuwa take kullum, saboda akan gaskiya aka yi. Amma duk wanda aka yi akan ƙarya da yaudara da cin dukiya da san duniya, sai ku ga ta wajen tafi ta cin gidan babu. Daga zai zo gidan sai zuciyarsa ta fara bugawa. Ko da za ta ce kawo dala 20, kawo dala 500, kawo dala 1000 kuɗi. Ita kuma tana san in ya zo ta yi ba zai bata abin take so ba, tana zargin sai yana hulɗa da wasu a waje. Gida ya lalace, gida ya rushe. Wa nuqsan hadi, sannan ana iya samun kuskure ta ragu, in ma karanci ko kuskure namijin ko kuskuren matar. Karanci wajen bautawa Allah, karanci wajen zikiri, karanci wajen yawan sallah. Sallah tana gyara aure. Inda miji da mata su kula da sallah gidansu, wallahi sai Allah ya gyara musu abin da ke tsakaninsu.
Sai miji ya katin laifi, matar bata gani ba. Mace ta katin laifi, mijin ma bai gani ba. Saboda sallar suke, Allah ya karɓi sallar su. Sai Allah ya yafe musu gaba ki ɗaya. Ko ai katin laifi su ga ba ƙaramin laifi ba ne. Ba da kiba, ba da daraja. Da suna kiyamul laili, da Allah musu maganin komai, da suna yawan sadaka, da Allah musu maganin komai, amma sai a tarar ba sa yi. Sai ga soyayya tana raguwa. Ba ta so ta ji muryarsa, shi ma baya so ya ganta. Yana dawowa ya fita, bai dawo sai ƙarfe 9:30, ƙarfe 10. Salamu alaikum, kun yi bacci? Da gajin muryarta, ya ce ka, da ma a ce ta yi bacci, so ke ta yi bacci. Da ne shigo ya lallaba shi ma ya dan samu abin da ya samu, ya dan ci tuwo, ya dan kwanta. Ana tashi sallah asuba, ya yi wanka. To zan tafi, ga dan wannan mutumin arziki ma kenan, ga dan wannan. Ko ku yi dabara tunda asuba daga masallaci ya wuce kasuwa. Wannan gidan ba gida ba ne. Wa dhalika bi hikami al-khilqa, ana iya samu wannan saboda halitta. Halittar mutum tana taimakawa a soshi, tana taimakawa a kishi. To amma idan an zauna fa sai a yi haƙuri. Shine abin da muke faɗa. Shari'a ta ba da dama namiji ya kalli abin da ya kalla a cikin matarsa. Kallo ɗaya, kallon da zai sa ya aure ta. Bai halatta ba mutum namiji ya zo neman aure duk a lulluɓe ta, a ta lulluɓe ta, a ta lulluɓe ta, ta sa hijabi tun daga sama har ƙasa har a aure. Wannan ba daidai ba ne. Lallai a bashi wata damar da zai ganta a surar da zai ji daɗi, wannan mata ta ce. Ba sai ran da aka tare ba zai ganta na haƙiƙa ya ce ka ashe haka kike, ni wallahi ba kenan, ni ɗayan nake so. An yi ba ba kenan. Amma shari'a ta bashi dama ba ya ga al'aurarta ba, ya kai inda zai sha'awa, kamar sangalalin kafarta da gashinta da wuyanta da hannayenta, wannan sun isa. Ya gani sau ɗaya shikenan, sai a zauna lafiya. An san fa innahu ahra an yu'dima bainakuma, shi fi dacewa kada ya sa Allah raba tsakaninku. Wanda wani sai ran da aka tare sai ga faratunta sun yi haka, ya goyi gansa haka, sai gansa haka, sai ji baya so, ko ga kunnanta ɗaya ba ɗaya tsawo. Kuma an riga an shafa a masallaci an yi addu'a Fatiha, sai ce baya so. Ko ya ganta ashe ba ta da haƙori a gaba misali, shi kuma ashe warin baki yake, ashe faso gare shi. Duk da cewa mata ba sa kula da irin wannan, zamani ne ya kawo ake kula, amma mata suna da haƙuri, suna da kauce su kau da fuskar su. Akwai matar da take cewa wallahi shekarar ta 50 ba taɓa kallo ta ƙoshi wa mijinta ba, ba ta kallon ƙoshi wa mijinta. Saboda kunya, matan da kenan kunya. Kalba shekarar ta 50 ba taɓa kallon da ta ƙoshi wa mijinta ba, ta kalle shi tun daga sama har ƙasa, ta kalli in yatsunsa, ta kalli hannu, ba taɓa yi ba. Ko da girmama da mutuntawa da ganin kwarjini. Muku zamani ya lalata mana su, to yake san ma wane ne kai, ya abin da ba daɗi dai. Saboda haka halitta tana iya canzawa. Akwai mutumin da yake son matarsa lafiya ƙalau, sai suka yi gobara a gidan, jikinta ya ƙone, sai ce ya fasa, ashe san ba dan Allah ba ne. Ko kina son sa dan fuskar sa dan fes fes, sai shi ma ya ji aka rotse shi nan ya kwaile gaba gida, sai a ce an fasa. Ha bi yasu la yamlikuna qulubahum. To dan adam baya mallaka zuciyarsa, ba kowa ke mallaka zuciyarsa ba. Zuciya tana fin ƙarfin namiji wani sa'i. Wala yastati'una tawqifa anfusahum ala taswiya, ba sa iya daidaita zuciyarsu wajen yin daidai, si tasawi, si equality tsakankanin matekunsu. Walihada qalat Aisha, saka nan Aisha take cewa Annabi sallallahu ya kasance yuqsimu baina nisa'ihi, yana raba wato dukiya tsakanin matekunsa, fa ya'dili adalci, injina na Aisha. Kare tace kadai budurwar da ya aura, ya ce kadai yarinyar da ya aura sallallahu alaihi wasallam, amma take cewa Annabi sallallahu yana adalci. In ya raba dukiyar nan sai ya ce akan wannan za mu tsaya insha Allah. Ya ce Allahumma ya Allah, hada qasmi, wannan shine abin da na raba, fima amliku, a cikin abin da na mallaka, fala talumni fima tamlik, ya Allah kar ka wato kar ka talwimi na, mai talwimi a nan, kar ka aibata ni, kar ka nuna laifi na, kar ka wuce na yi ba daidai ba akan abin da kai kake mallaka, wala amliku, ni kuma da mallaka akan sa. Wato kada ga laifi na akan abin da kai ne mulkin sa, kai ka mallake shi, amma ni ban mallake shi ba. Shine abin da ke cikin zuciya, ya'ani alqalb. Wannan hadisi mai rauni ne, Imam Albani ya da'afa shi a cikin Irwaul Ghalil, amma kuma ma'anarsa ta inganta. Saka za mu tsaya ne insha Allah, sati mai zuwa za mu ɗora akan wato muhimmancin yaushe ne ya kamata mutum ya ƙara aure, ko za mu zo magana akan ita matar da Allah ya jarabe ta mijinta zai ƙara, abin da ya kamata ta yi.
Ta yi haƙuri, ba akan ta aka fara ba. Kakan mu ce ɗaya wacce ba a taɓa mata kishiya ba, ita ce na Hauwa. Kai ce kaɗai ba taɓa sanin kishiya ba. To saboda haka shauran ƴaƴanta duk sun samu. To a yi haƙuri a bisa wannan, kuma jarabawa ce, wanda ya haƙuri da alkhairi don lahira, wanda bai haƙuri ba sai Allah bashi da hikimarsa, dabararsa. Za mu tsaya nan in tambaya da ku bi sa'i. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.